تصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yabo da godiya ga mahaliccin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 18.
Ka san abin da za ka dinga yi?
Ga watan Tara, watan Ramadan al-Mubarak.
Ne ɗaya.
Wannan shekara da hijiran manzo Allah alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 shekaru 45, yinin kuma da ya daidai da ranar 7 ga watan Afrilu, shi ne watan huɗu a lissafi na miladin haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke riya bana tana da shekara 1000 da shekaru 24. Allah, muna ƙara yabonka, muna ƙara gode maka. Darussanmu na tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka da muke gudanar da shi a wannan masallaci na Juma'a na 'yan taya.
Wireless ɗin nan fa. A'a, kwana biyu ma ba ka zuwa shi, ina ce min yana gobe zan taho ma da wani, ba za ka zo da shi ba.
Wannan babban
Zai fi ma don in an tsinka ma wata ran za a lalata ma.
Sunna. Sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya kashe.
Assalamu alaikum.
Ta kafawa.
Insha Allah lafiya. Gwagwarmaya.
Babban birni shekaru 46 da suka gabata. Karatunmu ya kawo kan surar Zumar, wanda jiya mun tsaya a kan aya ta 50 daidai, kuma mun ga yadda Ubangiji ya yi bayani duk baiwar shiriyar da ya aiko ta hannun cikamakin annaba, shugaban manzanni gaba ɗaya, wanda yana jagorantar dukkan annabawan manzannin da suka gabata tun farko. An yi aron gama da kangararrun bayi iri-iri saboda jahilci da kafirci da son rai da tsabar rashin kunya da rashin hangen nesa, wanda Ubangiji ya yi ta tona musu asirin irin abin da suke ciki. To, daga cikin an ɗauko irin bayanan aya ta 49, mun ji yadda wasu za ka gane da gangan suke barna su. Da zarar mutum ya rasa lafiya, in ka ji ladabin addu'a don ya warke, to abin sai ya baka mamaki, kai ka ce wace ne wancan kafin. Kuma da zarar ya samu lafiyar, sai kwance-kwance ya tankara katobara. In samu ya yi kuma ya ci dabara su ce ya karanta lissafi ne, yana zaman birni ne, ko kuma yana yawo da yan damfara wayo a wurinsa, sai dai a ɗiba a zubar. Kowa da irin abin da yake cewa da shi ya dogara. To idan yanzu annabi ya zo da sako na gaba ɗaya na ƙarshe, aka samu wancan irin halaye, to sai Allah ya ce kada qala alladhina min qablihim. Dole kai ko da suke maka a wannan lokacin, a kafiran za su riga su kuɗi ta tun kafin ma su zo wannan duniya. Yawwa, wa ma abana anhum ma kanu yaksibun. Amma duk asalin abin shine a yi kuɗi ta kowace hanyar ƙamama, su kama can, su kama can. Aka ce a fafaci da lahira ne, su ce kai rabu da su.
Banza ba ne, ku gane yadda ake a samu jin daɗi ba. Da suka yi wannan abun, Allah ya musu talala. Ƙarshen sha'ani ba, fa asabahum sayyi'atu ma kasabu. Sai mugun sakamakon abin da suka aikata na tattaro dukiya ta kowace hanya mara kyau, da wacce za ka ga kamar mai kyau sai su dama ne su ba maganar kyanta ba ne, su ne za su samu kuɗi za su bi ta. To, Allah ya nuna duk da suka yi wannan abu, mummunan sakamakon bai same su ba ne. To kar ka ce ai dan su ne su wane, su ne Yahudu, su ne su Fir'auna, su ne su wane. A'a, rashin jini rashin tsagawa, kai din a yanzu kar ka yi irin halin su. Amma kai wancan zaluncin to da su da kai din duk wannan abin su ya shafe su. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce, wallazina zalamu min haula'i. Duk wanda suka yi zalunci daga wayancan da aka yi maganar da suka gabata, to sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma zai same su abin da yake mummuna na zaluncin abin da suka tsururta. Wa ma hum bi mu'jizin, za su kewaye kansu da dokokin banza. An ba ma dai ku nan a ce doka ta ce ba a kama ci, ko ya saci kayan maye yana da immunity ne ko menene? Yawwa, kuɗi yadda ake faɗa. Kaga an haka za ka kewaye mutum da wata doka ta banza ba ta Allah ba. Kana tsammani wannan immunity din za a je gaban Allah da ita a ce, ya Ubangiji, wannan excellency ne. Sai yiwu a lahira. Duk abin da azzalumin da ya yi ya halaka shi don ta kama ma wanda ya yanzu da nan gaba ma abin iri ne. Da kare mu daga sharrin ɓatan kai.
Amin malam.
Don wanda ya kulle zalunci yake cutar bayan Allah, Ubangiji ya tona masa asiri.
Amin malam.
Ruwan gani mu ido a buɗe muke neman wa zai kwatanta wato adalci. Idan muka zo muka tarar da wannan sai yana Allah Allah a zauna lafiya a ci gaba a ci gaba. Wallahi ko da mu da shi daban-daban muke. Sai mu ce to da ire-iren mu marasa imani suka haɗa da zalunci, to gara kai da kake neman ai adalci ka wa'yancan. Ai ma zo da sun gudana akan haka ko. Yanzu da Allah sauƙin nan da muka samu a jihar Benue aka daina kashe shanu da makiyaya ba haka da shi da lokacin da ake kashe su don a tsori mutanen jiha a cinye musu kuɗi a sa su bara a haɗa.
Amin malam.
Abin da nake so jama'a a daɗa addu'a. Allah jihar Plateau, jihohi duka inda ake tashi tashina. Ita addu'a Allah ya zama da mu lafiya.
Amin malam.
Yadda ake bi ana kama musulmi a local government kaza da kaza, ba su ji ba, ba su gani ba, ana nema a musu kisan mummuke. Allah ka sa DSS da 'yan sanda da 'yan siyasa da alƙalai su zuba wa jihar nan ido sosai don kama wanda bai ji ba bai gani ba. Ta kai su ana kulle su haka sanda. Gaskiya jama'a wannan ba kyau. Wanda muke Allah Allah a zauna lafiya, an muka ga irin wannan ba sai in an fi ƙarfin mu ne ta can ba sai mu tare kawai mai duka addu'a ba. Ya Ubangiji, mutanen suka sa jama'a suna kama su haka sanda suna kai su wajen 'yan sanda ana kulle su. Allah ka gaggauta su gane su daina.
Amin malam.
Don ba zai daina ba, Allah ka ɗanta ya mara da raba a kansu.
Amin malam.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Kuma kowa mu dawo ga Allah, ko.
Nema za mu yi, mu nema ta halal, mu kiyaye haram, raina haramiya ko ta taɓo samaniya, ba yadda za ta kai ka. Amma aiki na gari, neman halaliya, insha Allah Ubangiji zai sa albarka. Awalam ya alamu, su masu cin kuɗin kama, masu mazalantar mutane suna cewa yansu ne zai kai su. Su ba su sani ba ne annan laha ya rizqa, shi yake shimfiɗawar arziki mai yalwa liman ya sha'u, da wanda Allah ya so ya bashi. Kuma ko ka zo komai yawan kuɗin, komai yawan madafar iko, komai yawan karatunka a wannan duniya dai Allah ya ba mutum, to hattara, gwadawa ce daga Allah. Za ka mana ce imtihana, dan jarrabawa. Wa in kana la hilata lahu wa la quwwa. Sai ka ga mutum ya kudance duk garinsu da za a yi kokawa shi ne kuma ma kada shi za a yi. Amma ba an zo magana kuɗi shi Allah ya ba. Majiya ƙarfi suna fama. Shi ga ba ƙarfi ga kuɗi. Majiya ƙarfi suna fama ga wani kuma ma wani ma ɗan giya ne sai ya maka gwamna. Jarrabawa ce. Da ba hure shi sai ya faɗi. Da wata da aka sa shi yana kayan mugunta a zuciyarsa ba kuma kowa sai ya ji aka ba. To jarrabawa ce. Saboda haka ba wai hila da dabara da ƙarfi shi ne ba mutum kuɗi ba. Wa yake bayarwa? Allah ne wa ya zai. Wayansu kuma sai Allah ya kuntata, ga ƙarfi ga bashin tuwo. Za ka ga mutum mai ƙarfi ana fama da shi, wato tana cewa to na wancan mako ba ka shiga ba. Sai ka kawo ga ƙarfi ba. Waya ƙarfin ta shafe shi. Shi da Allah bai yarwata ba, ba ƙarfin ya samu haƙuri. Kasan wayo ne na ƙwace kayan mana ka ce maka ga ɗan damfara ko ɗan balawa. Wayo kan ai sai a yi addu'a a tashi a ko. To amma na suka iya kaiwa wajen samu. Ga wayan ga rashi. Saboda Allah ya kwatanta wayan ka ba zai baka ba. Za ka gane yanzu da Allah da duniyar 'yan siyasa, 'yan majalisa da sauransu da university, ina aka fi karatu? Yawa, to wa yake hana a biya albashi da yawa? Marasa karatu. Wanda yake yayi yayi ya ci lamba kaza sanda yana kana koya maka karatu, yanzu ya zama ko wannan rabu sai su sa hannu a biya mu albashi. Yanzu da karatun ka baka je majalisa, kana je kana gani kuma haka za a dama. Domin Allah ne yake yarwatawa ga wanda ya so ba dan dabararsa ba, shi yake kuntatawa ga wanda ya so ya kuntatawa ko mai ƙarfi. Saboda haka ma'aikatan kuma Ubangiji shi ne yake wato takaita arzikin shi ma ga wanda ya so ya takaitawa. Da ma da za a tattara waɗannan abubuwa a sawa wa mutum a gaba mai hankali mai imani. Allah ce inna fi zalika, lalle cikin wancan abu da aka ambata mana, da ayatin li qaumin yu'minun. Wallahi akwai ayoyi, alamomin gane cewa Allah ne da komai, ba wayan kowa ne yake bashi ba, ba rashin azancin kowa ne yake hana shi ba. Wannan ko ya isa aya da kowa zai taka tsantsan, amma kowa ne zai a da ɗauki yu'minuna, sai mutane masu imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je ya da kuma mara imani ya ce ya cike gaba ya yi, to shi kenan kuɗinsa ba nasa ba, zaman lafiyarsa ba nasa ba, matansa ba nasa ba, ‘ya'yansa ba daman karatu, da mai mara imani ya ɗauka. Ya sa kuke jin a ce Muslim.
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 قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Jama'a, mu saki jiki mu Ubangiji.
Insha Allah.
Allah baya son tsoro. Bayan ka gane ka yi laifi, mu dawo ga Allah kawai. Ko ba tuba na buɗe. Don kawai wani gabansa ya faɗi. Ya ga da babansa da kakansa sarakunan tsafi ne, an ce ya gada. Ya zo ya shiga ga masu wa'azi sun zo sun ce jama'a a zo a tuba. Ya ce to kai da balbalan nan gidansu ne ya yi yawa. Da Allah ya ce annabi ya gaya wa duniya duka. Kul ma'ana ya Rasulullahi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka tsinki laifuka kuka jibga, wato mutanen da suka ɗebi laifi suka tsora ala anfusihim akan kawunan su, shi da kansa ya duba gaba da baya ya ga tagwalgwalan laifin ya yi yawa, to kar ka kara, ya dawo ka tuba. Allah madaukakin sarki ya ce la taqnatu min rahmatillahi, kar ku dai bai tsammani daga rahmar Allah, kai dai dawo. Idan ka dawo zuwa ga Allah, wa shuruɗut tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla yaquda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umurihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha wa raddul mazalim. Wallahi wanda ya kuma zuwa ga Allah da gaske, to kuma yawan zunubansa sai Allah ya So da haka kar wani ya karaya, a dawo a tuba, a rabu da mugun aiki, a kiyayi shirka, a daina munafunci, a daina zina da luwaɗi, a daina cin kuɗin mutane da ɓarna, a daina hasa wutar yaƙi, a daina dannewa mutane haƙoƙinsu. Wato kar kowa ya karaya ya fidda rai daga rahamar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, tabbas Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya. Wallahi duk mutumin da ya dawo da gaske yana shaidawa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to al-islamu yajibu ma qablahu. Sai Allah ya ce amma wanka gaba ɗaya na yafe masa. Da ka ga hanya a tuba, a daina barna kawai, mutane suna ta wahala. In ka je kama ka shiga uku. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba. Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi Allah huwal ghafur, shine mai gafara, ar-rahim, mai jin kai, mai tausayi. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu aljanna ka ta firdausu da rahamar ka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Ci gaba. To, ba ku saba ganin Malam Amin ina daidai nan yana mun abu kamar raɗa-raɗa wanda ba ku ji ba. Cewa yau suna da aikace-aikace, bari mu tsaya nan. To Allah ya ba mu sa'a da mu da ku duka.
Amin malam. Allah ƙara rayuwa albarka. Kan mahaifa.
Amun gaisuwa. Me za a yi ne? Me za a yi ne wai? Oh, ashe za su yi karatun zakka ne. Wataƙila da ni da mutane da yawa za mu zaci bana ba za a iya ba. Domin gaskiya bana mutane sun mutsuku. Kuma an samu rashin tabbaci da dahir wajen tsayuwar kuɗin ƙasarmu.
Mutum ya je kasuwa da safe a ce kaza ne, da yamma ƙara mar a ce dala ta yi sama, ta yi ƙasa, galau, galau, galau. Ya ce, to, anya bana kuwa za a iya fidda zakka? Tunda yake abu ne da sai an samu, to ashe za a iya samu. Sai mai haƙuri, komai yawanta, komai ƙarancinta, Allah ne yake kawo yanayi. Abin da ya sa abubuwa suka yi tafiyar hawainiya wajen samu, Allah ya yaye. Allah ya yalwata mana duniya da lahira. Ku ci gaba.
هيئة جباية الأموال الزكاة لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة التي أسسها الشيخ إسماعيل بن زكريا، المركز الرئيسي جوس نيجيريا. Cibiyar zakka ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail bin Zakariya, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir Hafizahullah na shirin headquarters Jos. Aikin karɓar zakka da raba ta na zangon watan azumin Ramadan 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 2024 miladiya, Lahadi 28 ga watan tara, wanda ya daidai da 1445 Hijiriya, wanda kuma ya daidai da 7 ga watan huɗu 2024 miladiya. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على النبي الكريم. Lahadi 28 ga watan tara 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 7 ga watan huɗu 2024. Muna ƙara godiya ga maɗaukakin sarki Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna salati ga shugaban halitta Allah baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa da mu a cikin su. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya wajabtawa masu imani fitar da zakkar dukiyoyinsu zuwa ga talakawa kamar yadda ya wajabta musu tsaye da sallah, inda yake cewa: "Wa aqimus salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in." Wannan cibiyar zakka da waƙafi ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, wacce aka gabatar da ita shekaru 16 da suka wuce, 1429, wanda ya daidai da 1445, wacce Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ya gabatar da tsarin jagorancin wannan cibiya a matakin ƙasa ƙarƙashin sa'i na ƙasa Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mai tsari na rassa kamar haka: Ƙasa, jiha, ƙaramar hukuma, reshe. Kuma dukkan waɗannan rassa na da kaso da suke tarawa kuma su raba a matakinsu a ƙarƙashin kowane zango kamar haka: Ƙasa na da kaso kashi 35 cikin 100, jiha na da kaso 30 cikin 100, ƙaramar hukuma na da kaso 20 cikin 100, reshe na da kaso 15 cikin 100. Haka nan kuma wajibin dukkan waɗannan sassa ne su karantar da jama'arsu mahimmancin wannan aiki na ɗaya daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar. Wannan cibiya ta ƙasa wacce aka ɗora wa sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'id Hassan Jingir tare da 'yan majalisar sa'i, kowanne ƙarshen watanni 4 cibiyar na zama don raba abin da ta samu na kason zakkarta kashi 35 cikin 100 ga bayin Allah, kamar yadda shari'a ta aji. Bara wato ƙarshen watan Ramadan na shekarar 1444, wanda ya daidai da 2023, mun samu zakkar kuɗi naira miliyan 8,760,000, kuma mun raba ta.
A zangon da ya gabata, wato zango na biyu cikin wannan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 2024, wannan cibiya ta samu zakar kayan amfanin gona na hatsi buhu 106 kuma da kuma kuɗi naira 1,620,000 daga hannun bayan Allah kamar haka. الشيخ محمد الثاني Yahaya Jingir حفظه الله، جماعة إزالة البدع وإقامة السنة جهر بوتي، جماعة إزالة البدع وإقامة السنة جهر غومبي، جماعة إزالة البدع وإقامة السنة جهر كبي، جماعة إزالة البدع وإقامة السنة جهر أدماوة، جماعة إزالة البدع وإقامة السنة جهر برنو، جماعة إزالة البدع وإقامة السنة جهر فلاتو، جماعة إزالة البدع وإقامة السنة جهر كانو. Kuma mun raba su a wannan wata na Ramadan 1445, wanda ya daidai da 2024. Wannan cibiya tana farin cikin gabatar da abin da Allah ya nufa ta tara daga 'yan uwa musulmi waɗanda suka fitar da haƙƙin Allah suka aiko wannan cibiya a wannan makaranta ta tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hafizahullah yake gabatarwa a wannan masallaci na 'yan taya a wannan ƙaramar hukuma ta Jos kamar haka. Na ɗaya, mun samu zakka ta hannun Alhaji Kasim Yakubu Barikin Ladi ₦100,000. Na biyu, Alhaji Idris Ismail mai provision ₦100,000. Na uku, Alhaji Ismaila na Mumfi ₦500,000. Na huɗu, Alhaji Aliyu Almuhab ₦200,000. Na biyar, Hajiya Aisha Ishaq Ngorogo ₦120,000. Na shida, Dr. Abdulkarim Gambazi ₦300,000. Na bakwai, Barista AA Sange Karsana ɗaya, sai Alhaji Yasir Umar ₦150,000, sai Alhaji Baba Hassan ₦1,000,000. Jimlar abin da muka samu shine 2,470,000 daidai, kuma mun yi mata rabo na daidai ruwa daidai gari cikin yardar Allah. Da yake ga abin da muka samu bana kuma ga yadda muka raba su cikin yardar Allah kamar haka. Sashi na farko a Sarkin makafi da jama'arsa ₦30,000, sarkin kutare da jama'arsa ₦30,000, sarkin guragu da jama'arsa ₦30,000, sarkin kurame da jama'arsa ₦30,000, kwamitin wa'azin matasa na ƙasa ₦30,000, kwamitin direbobin ɗaukar gawa ₦30,000, vigilante masu aiki a 'yan taya ₦30,000, mafarauta group hunters ₦30,000, kwamitin likitoci Jibohan ₦30,000, jimla ₦270,000. Sai sashi na biyu B, makarantu. Diploma da NCE ₦30,000, Higher Islamic Studies Sarkin Mangu 30,000, Secondary School Zaria Road ₦30,000, Secondary School Unguwar ₦30,000. Secondary School Unguwar Keke ₦30,000, Secondary School ‘Yan Shanu ₦30,000, Mu'assasa Kampala ₦30,000, jumla ₦210,000. Sashi na uku C, ma'aikatan asibitin Sunna Hospital ₦100,000, 'yan agaji masu aiki na musamman ₦150,000, taimakawa ta musamman ₦250,000, scholarship ₦200,000, allowance na ihsani ₦150,000, kayan aiki ₦50,000, jumla ₦900,000. Sai sashi na huɗu, gidajen marayu. Allah ya ji kanmu. Iyalan gidan Ashar Ismail bin Zakariya ₦100,000, iyalan gidan sakatare Alhaji Adamu Musa ₦20,000, iyalan gidan Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi ₦25,000, iyalan gidan Malam Muhammad Awal Gurum ₦20,000, iyalan gidan Imam Sa'id Abdullahi Limamin Laranto ₦40,000. Iyalan gidan Malam Muhammad Abdullahi Imam ₦30,000, iyalan gidan Malam Ahmad Usman Okene ₦20,000, iyalan gidan Malam Abubakar Kaura ₦20,000, iyalan gidan Baba Tasiu Kano ₦20,000, iyalan gidan Alhaji Bello Dan Musa Agaji ₦20,000, Iyalan gidan Dr. Bala Yahaya Kano naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Hussaini Rakumfa naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Isa Mai Blouse naira 20,000. Iyalan gidan Malam Mu'azu Hassan Jingir naira 20,000. Iyalan gidan Malam Ahmad Muhammad Najjar naira 20,000. Iyalan gidan Malam Adamu Gashuwa naira 20,000. Iyalan gidan Malam Yakubu Jama'are naira 20,000. Iyalan gidan Dr. Alkasim Shanga Potiskum naira 20,000. Iyalan gidan Malam Buhari Direba Master naira 20,000. Iyalan gidan Malam Suraju Alhaji Sabo naira 20,000. Iyalan gidan Malam Muhammad Musa naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Shehu Mai Manja naira 20,000. Iyalan gidan Malam Babana Biyu Idris naira 20,000. Iyalan gidan Malam Adam Agaji naira 20,000. Iyalan gidan Ardo Bello Usman naira 30,000. Iyalan gidan Malam Garba Gurum naira 20,000. Iyalan gidan Malam Abdulrahim Ahmad Rahama naira 20,000. Iyalan gidan shugaba Alhaji Dogara Isa naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Yusuf Dan Azumi Rakunfa naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Mai Wada Mai Manja Jingir naira mai magani naira 20,000. Iyalan gidan Malam Abubakar Bafulatani naira 20,000. Iyalan gidan Malam Miftahu Shitu naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Hashimu Mai Atamfa Kaduna naira 20,000. Iyalan naira 30,000. Iyalan gidan Malam Idris Muhammad mai kula da gyaran janareto naira 20,000. Iyalan gidan Malam Abdullahi Soja naira 20,000. Iyalan gidan Sarkin Gurum Alhaji Awal Abdullahi naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Muhammad Hassan PADP naira 20,000. Iyalan gidan Malam Adamu Ɗan Borno Agaji naira 20,000. Iyalan gidan Dr. Najib naira 20,000. Iyalan gidan Malam Hassan Sabon Ingi naira 20,000. Iyalan gidan Malam Lawal Tafiyo naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Daji Ungorogo naira 20,000. Iyalan gidan Kurma Kafinta Masallacin Idi naira 20,000. Iyalan gidan Malam Musa Bakwai Jabal naira 20,000. Iyalan gidan Malam Muktar Tela Unguwar naira 20,000. Iyalan gidan Malam Buhari Masta naira 20,000. Iyalan gidan Malam Sani Haruna M Idi naira 20,000. Iyalan gidan Malam Abubakar Jingir naira 20,000. Jimla 1,070,000. Sai sashi na farko I. Na ɗaya, Malam Ilyas Sarkin Mangu, Malam Aminu Sani Hassan. Za a ji ba kullum da kowa ya saurara da ya ji abin da yardar Allah zai biyo baya. Malam Sani Direba Zinariya, Malam Suleiman Plumber, Malam Ɗayyabu Nefa, Hajiya Ladi Bunkure, Malam Abdulrahman Mai Wuyarin, Malam Abdullahi Ladanin Entaya, Malam Nasiru Ladanin Entaya, Malam Mustapha Mai wankin mota, Malam Ismail Idris Mai littafi, Malam Musa Mai shayi shayi, Malam Musa Mai dunkule, Malam Yakubu Aliyu, Malam Abdullahi Alaramma, Malam Ibrahim Mai nama, Malam Sabo Mai gyaran takalmi, Malam Adamu Gobiri, Malam Idris Mai manja, Malam Adamu Goya Buna, Goya Buna, Malam Abdullahi Ibrahim, Malam Usman Mai ruwa, Malama Talatu Unguwarimi, Malam Ahmad Yahaya Unguwarimi, Malam Kawu Abdulrazak Lukos. Malam Abdulkarim Mai Goro, Malam Shu'aibu Kilina, Malam Ali Nefa, Malam Aliyu Agaji, Malam Kabiru Mai Kifi, Malam Sagiru Sunusi, Alhaji Yusuf Mai Gidan Sama, Malam Ibrahim Mai Kwalli Nasarawa, Malam Ibrahim Mai Kwallo Nasarawa, Malama Dada Madu, Malam Baba Karami Sarkin Mangu, Malam Mansur Mai ‘yan kunne, Allah ya jibe shi, Malam Abdullahi Idris, Malam Abdullahi Idris Majema, Malam Sani Liman Ungorogo, Baba Mai Lemo, Abdulbasit Ibrahim Shehu, Malam Ibrahim Shu'aibu, Malam Abdullahi Barista Nasarawa, Malam Salihu Abubakar, Malam Jafar Idris, Malam Sa'id Idris, Malam Idris Muhammad mai gidan mai gadin masallaci ɗan taya, Malam Ya'uwani, Malam Ibrahim Muhammad Layin Ajaye, Malam Ibrahim Zakariya.
Kwallo.
Malam Idris Abdullahi Sange, Malam Huzaifa Yusuf Sambo, Malam Ibrahim Irona Alhaji Azare, Malam Shitu Ado, Malam Ali Musa, Malam Ahmad Mai Wanki da Kuka Ungorogo, Malama Hanne Baba, Malama Amina PA, Malam Idris Tawaru, Malam Usman Manga, Malam Ibrahim Mahmud, Malama Baba Sa'a, Hajiya Ladi Gurum, Malama Altine Gurguwa, Malama Adda Gurum, Hajiya Hajara, Malama Hajaran Idi, Malama Harira Ƙaraye, Malama Zainab Salihu Nange, Malama Halima, Malama Yaya Fillo, Malama Baba Kaka, Malama Baba Gambo. Malama Uwani Tela, Malam Sabitu Gurum, Hajiya Uwani Mota Ali, matar na mai raga, Malama Salamatu, Malam Rabiu Ahmad Dogo, Malama Jamila Abdullahi, Malama Rukayya Ahmad, Malam Husaini na Sabon Mai Wanki, Malam Aliyu Gudus Jama'atun Nasarar Islam, Malam Ismaila Baba Ibrahim Mai Gwanjo, Malam Safiyanu Hassan, Hajiya Zulai Hassan, Malama Laure Hassan, Malam Adamu Rahama, Malam Salisu Ladan, Malama Yaya Tela, Malam Ali Abdullahi, Malam Salim Umar, Malam Ilyasu Abdullahi, Malam Adamu Hassan, Malam Muhammad Bello, Malam Sabitu Guru. Malama Jamila Hajiya Ajuji, Malam Muhammad Abdullahi Gurum, Malam Muhammad Abdullahi Gumau, Malam Haruna Abubakar Gumau, Hajiya Talle Gumau, Malam Ibrahim Salan, Malam Sa'adu Mai Almajirai, Malam Baba Mai Gyaran Lema Ungorogo, Hajiya Ladi Mai Kayan Miya Ungorogo, Malam Sabo Inuwa, Malam Sabo Inuwa, Alhaji Ismaila Ibrahim, Malam Baba Sha'ibu Tilde, Malam Abubakar Mai Hali, Malam Abubakar Mai Hula, Malam Abdulrazak ‘Yan Masara, Malam Ibrahim Aliyu, Malam Abdulrahman B.
Mai hula.
Yusuf, Malam Abdulaziz Dauda, Malam Mas'ud Sabo, Hajiya Wani B. Yusuf, Malama Fatima B. Yusuf, Malam Usman Manu Agaji, Malama Rukayya Zubairu, Malam Muhammad Aliyu, Malama Hawwa'u Daru. Sai Malama Umma M, sai Malama Anti Muhammad, sai Malam Mus'ab A. Yusuf, Malam Huzaifa Alhaji, Malam Ukasha Direba, Malam Salihu Aminu, Malam Yusuf Mai Gadin Sakandare Zaria Road, Malam Ɗahir Imam, Malam Isa Hassan Masallacin Idi, Baba Yakubu, Hajiya Zainab Ukur, Malam Salihu Ibrahim, Malam Ibrahim Mai Kwaɗo da Linzamin Zinariya, Inna Hannatu Layin Dodo, Malam Bala Sabon Layi, Malama Zulaika Sabiu Sagir, Malam Abdullahi Tela, Malam Sabiu Salihu MED, Malam Ali Mai Gyaran Katifa, Malam Yahaya Idris, Malam Shu'aibu Abdullahi Ungorogo, Malam Abdullahi M. Tumatir, Malam Jibrin Manzam. Malam Uba Jiniyo, Malam Musa Labaran, Malam Abdullahi Direba, Malam Kaura Mai Gari, Malam Kura Mai Gari, Malam Adamu Abdullahi Direba, Alhaji Yakubu Ladanin ‘Yan Taya, Malam Ismail Idris direban Kukur, Rabin Malamin Shanu Jingir, sai Malam Rabiu Adam, Alhaji Hamma Abubakar, sai Malam Ibrahim Yahaya, Malam Ahmad Yahaya, Malam Abubakar Malami, Malam Abubakar Abdullahi Jasus, Malam Muhammad Bari direban Union, Malam Isyaku Bala, Alhaji Yusuf Shu'aibu, Malam Rabiu Salu, Malam Ibrahim Tita, Malam Nuhu Gan JNI, Malam Ibrahim Magaji, Malam Ismaila Muhammad Oda, Malam Alhassan Tsadawa Agaji.
Kura.
Alhaji Ali Nasiri, Malam Ali Yusuf, Malam Isa Unguwarimi, Mai Wata Salu, Malam Hudu Ahmad Rama, Malam Abubakar Sabon Garin Narabi, Malam Yusuf Hudu, Malam Abubakar Abdullahi Rama, Malam Rabiu Muhammad, Malam Idris Musa, Malam Ahmad Bibobi, Alhaji Bala Salu Unguwarimi, Malam Aminu Musa Unguwarimi, Malam Alhassan Kaura, Malam Alhassan Kura, sai Jibril Sa'idu Maigadi, sai Hajiya Bayi, Malam Aliyu Ladan, Malam Hashim Ladan, Malam Sabitu Burum, Malam Yusuf Sa'id Jasus, Malam Adamu Mai yankan farce, Malam Mato Mai shago, Malam Mamuda Wanzam. Sai Malam Balan Bilito, Malam Sani Mai magani, Malam Murtala Muhammad Jasus, Malam Awal Sa'id, Malam Abubakar Jibril, Malam Shugaba Isa Gaya, Malam Aminu A. Bunkure, Malam Sani Injiniya, Malam Musa Gigi Gurum, Malam Rabiu Abdullahi Ladanin Gurum, Malam Usman Shugaba Unguwarimi, Malam Adamu Ibrahim Kano, Malama Khadija Usman, Malama Zainab Sani, Malam Ahmad Ibrahim Yantaya, Malam Sani Mai Tifa, Malam Ali Dutse Uku Agaji, Malam Abdullahi Agaji JNI, Malam Umar Lata Garab, Malam Shu'aibu Zakariya, Malam Abubakar Filin Paul, Malam Yunusa Mai Kanzir, Malam Haruna Mai wankin hula. Alhaji Muktar Ladan, Malam Shu'aibu Alaramma, Malam Ishaq Shu'aibu, Malam Ishaq Kamaratu, Malam Abdullahi Salihu Direba, Malam Musa Begari, Malam Abubakar Kamaratini, Malam Isa Sankira, Malam Hassan Abdullahi Imam Naruta, Alaramma M. Buba Sarkin Mangu, sai Malam Sa'idu Shu'aibu, sai Ahmad Mahanga, sai Alhaji Sa'idu Usman, Malam Abdulsalam Abubakar Alhassan, sai Malam Yahu Mai Tumatir, Malam Yunus Ibrahim ‘Yan Kabeji Agaji, sai Malam Shugaba Ubale, Malam Salihu Usman Kunya, sai Malam Ishaq Abdullahi Isa, Malam Kadir Imam Zinariya, sai Hajiya Habiba Alhassan, sai Hajiya Laraba Nuhu, sai Hajiya Hafsatu Nuhu. Sai Malam Ɗanlami Coach, sai Malama Inna Jummai Nasarawa, sai Malama Hannatu Ibrahim, Malam Ahmad Aliyu Layin Jiraki, Malam Salisu Baban Zara, Hajiya Halima Abdulrahman Nasarawa Kon, Malama Zulaikha Ishaq, sai Malam Hamza Ladanin Zinariya, sai Malam Tawakkaltu Mai Kase, sai Malam Usman Big Seven, sai Alhaji Sarki Laranto Kega, sai Malam Abdullahi Mai Kankana, sai Malam Sani Bakin Kasuwa, sai Malam Abdullahi Mai Kayan Miya, sai Alhaji Bawa Nasarawa, sai Alaramma Mai Kasuwa, Malama Zuwaira Yusuf Musa, Malama Jamila Ibrahim, Malam Jamilu Ibrahim, sai Yayin Ɗanladi, sai Malam Baba Shu'aibu, sai Malam Ilyas Isa Ibrahim, sai Malama Ummu Kusime Zinariya, sai Malam Sani Direba, direban gashi. Sai Malam Mika'il Hassan Unguwarimi, sai Malama Karimatu Ɗanlami, sai Malam Ɗanlami Chairman, sai Malam Nura mai printing, sai Malam Adamu Jingir, sai Malam Salim Umar, sai Malam Bello Direban Sa'i, sai Malam Sani Abdullahi Slaja, sai Malam Ilyasu Tilde, sai Malam Hussein Ismail Yakub, sai Malam Ismail Mai Ayaba, sai Malam Muhammad Musa Ungorimi, sai Malama Umma Yahaya, Malama Uwani Idris, Malam Ismail Nura Sani, Malam Idris Mislan, Malam Ilyas Shu'aibu, Malam Abdullahi Idris Abubakar, Malam Hussein Ado Mai Au, Malama Indo Muhammad Mai Lemo Layin Zana, sai Malama Halima Nasarawa, sai Hafiz Haruna Ismail. Malam Hamza Muhammad Sani Agaji, Malam Nuhu Yusuf, Malam Nasiru Husaini Bayero, Malam Abubakar Salihu B, Malam Abdulkarim Usman, Hajiya Aishatu Bala, sai Malam Muhammad Haruna Hassan, Alhaji Magaji Mai Manja, sai Malam Ali A. Yusuf, sai Malam Umar Mai Kasir, sai Malama Aishatu Abdullahi, Malama Iyam A, Malam Abubakar Tican Kurame a Yantaya, Malama Hawwa'u Muhammad Ɗaya Layin ‘'Yan Doka, Malam Abdullahi Sa'idu KM Ngorimi, sai Malam Idris Hawariyun Layin Zana, sai Malam Okasha Agaji na Fita, Malam Adam, Malam Adamu Treba, Hajiya ta Sallah A. Yahaya, Malam Mahmuda, Malam Mahmud Vigilante, sai Alhaji Dauda Direban Jiha, sai Alhaji Ma'azu Ɗan Darazo Direba, sai Malam Alhassan Jafar Layin. Wajen Malam Idris Hawari ɗin nan sai mu ce Allah ya jibe shi. Gidan iyalansa. Malam Idris na sai Malam Adam mai turi, sai Malam Ibrahim na Talatu, Malam Yunusa Nasarawa, Malam Muhammad Idris na Yako, Alhaji Labaran Tela, sai Malam Nasiru mai takalma, Malama Zainab Kukur, Malama Hajara Abubakar MBD, Malama Saratu Usman, Malama Hauwa Shu'aibu, Malam Jibrin Tukur, Malama Umma Maman Ibrahim, Malam Umar N. Dreba, Malam Hassan Yusuf, Malam Nasiru Nuhu Jingir, Malama Rabi Mika'il, Alhaji Sa'idu.